وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Rahmatul lil Alamin, rahamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga ainihin talikai. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alkhairin shi da tausayin shi da jin kanshi sun yalwanta, sun faɗaɗa. Manya sun shaida, yara sun shaida, maza sun shaida, mata sun shaida, marasu lafiya sun shaida, bayan Allah na gari sun shaida, masu saɓan Allah sun shaida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zauna da sahabban shi cikin girmamawa da mutuntawa, ya tausaya musu, ya ainihin jinƙansu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga ainihin talikai. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, muna kawo nau'ikan rahmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ba don komai ba sai don mu yi koyi da shi, mu ji yaya Annabi yake mu'amala da ƙananan yara, yake tausaya musu. Mu ma idan muka tashi mu'amala da ƙananan yara mu tausaya musu. Ya Annabi yake tausaya ma dattawa, mu ma mu tausaya ma dattawa. Ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ainihin tausaya ma makwabtan shi, mu ma mu zama masu ainihin tausaya ma makwabtanmu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wani irin katafaren manzo ne ya zo muku daga cikinku, duk abin da zai bakanta muku rai yana damun shi. Duk wani alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana muku kwaɗayinsa. Game da mu'minai, manzon Allah mai jin kai ne kuma mai tausasawa ne. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka ka ba mu ikon koyi da fiyayyen halitta, kuma ka haɗa mu da shi a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Allahu akbar. Yan uwa, idan ba ku manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun yi magana ga rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga musulmai a lokacin da Allah ta'ala ya ɗauki rayukansu suka kwanta a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tausaya musu. Manzo Allah yana kai ma musulmai ainihin ziyara a cikin lokacin da suke kwance a kabarukansu. Manzo Allah yana musu addu'a, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni da yi ma mata ainihin addu'a, musamman 'yan uwa, musamman iyaye. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu aikin shi sun tsaya sai ɗayan uku. Daga ciki manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ko ɗa na gari wanda zai mishi ainihin addu'a. Allahu akbar. Tausayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai tsaya ga ainihin mamata waɗanda suke kwance a kabari ba, har a farfajiyar filin alkiyama rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta bayyana, kuma za ta bayyana, kuma ba za ta gushe ba, tana bayyana har sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ga an yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna.
Ya Allah, ka samu a cikin bayinka nagari waɗanda za su shiga aljanna a ɗiban fari. Ya Allah, ka samu a cikin bayinka nagari waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ballantana azaba. A shirin da ya gabata mun ji yanda bayin Allah za su kasance a farfajiyar filin alkiyama, tsanani ya kai tsanani, wahala ya kai wahala, tsayuwa ta kai tsayuwa, har mutane su kasa iya jure mabalbalin bala'i da ke farfajiyar filin alkiyama. Nan take sai mutane sashin su ya kama magana da sashi, su ce wai ku ba ku ga halin da muke ciki ba, ba kwa tashi mu tafi gurin wani wanda zai nema mana agaji a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba? Nan take sai mutane su tashi su tafi gurin Annabi Adam, su ce ya kai Annabi Adam, kai ne Abul Bashar, kai Allah ya fara halitta, kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, ka roƙa mana gafara, ka nema mana alfarma a gaban Allah a yi mana hisabi. Sai Annabi Adamu ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Ba ku san cewa Allah ta'ala ya ce kada in ci wata itaciya ba, na ci wannan itaciyar har aka fito da ni daga a cikin aljanna, ba zan iya ido huɗu da Allah ba. Ku tafi gurin Annabi Nuhu, shi ne manzon Allah na farko. A je gurin Annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba, ai ya yi addu'a, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Sai ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. A tafi gurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, na ce inni saqim, na taɓa yin ƙarya, alhali Allah ya haramta yin ƙarya, ina jin kunyar mu haɗu da Allah. Ku je gurin wani annabin. A je gurin Annabi Musa, ya ce nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ba zan iya ido huɗu da Allah ba, na bige wani har ya tafi lahira, na taɓa kashe wani, da haka ba zan iya ido huɗu da Allah ba. Ku tafi gurin wani annabi. Sai a tafi gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farin jakada, mijin na Khadija, angon Aisha, baban Fatima, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya wuce ya tafi ƙarƙashin farfajiyar filin alkiyama, a ainihin ƙarƙashin al'arshin Allah, ya faɗi ya yi sujjada. Allah ta'ala ya mishi wahayin wasu kalmomi da wasu tasbihi da wani yabo wanda zai yi ma Allah. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai san irin yabon da zai yi ba. Ya yi kirari, ya yi jinjina, sai Allah ta'ala ya ce ka ɗaga kanka ya kai Muhammad, ka roƙa za a amsa maka, ka nemi ceton duk wanda kake so a baka ceton shi, sai a baka ceton shi. Allahu akbar. A lokacin da sauran ulul azumi suke cewa nafsi nafsi nafsi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin da yake cewa ummati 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 ya rab, al'ummata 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 ya Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da kowa yake ta kan shi, shi bai ce ni karan kaina ba, bai ce matata ba, bai ce ‘ya'yana ba, cewa yake al'ummata sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nan take Allah ta'ala ya amshi ainihin buƙatar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a je a yi iya wato bayan Allah hisabi, dan wuta ya tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna. Ya Allah, muna roƙonka ka sa tashin fari mu shiga aljanna, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmi, yau ma dai muna farfajiyar filin alkiyama, za mu ƙara bayyana rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da tausayinsa da jin kansa ga bayan Allah salihai. Hadithi ne ingantacce wanda al'imamu Ahmad dan Hambali ya rawaito shi a cikin Musnad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inni la awwalun nasi tanshaqqu al-ardu an jumjumati yawmal qiyamati wala fakhar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ni ne mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya ɗago ƙeye shi ya fito a farfajiyar filin alkiyama. Manzo Allah ya ce ba alfahari nake ba, idan kiyama ta tsayu manzon Allah shine mutum na farko da zai fara fitowa daga cikin ainihin kabarin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa uta liwa alhamdi wala fakhar, kuma ni ne mutumin da za a bani tuta Ta yabo da jinjina da godiya da girmamawa a filin alkiyama. Manzo Allah ya ce ba alfahari nake ba. Wa ana sayyidun nasi yawmal qiyamati wala fakhra. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ni ne jagoran mutane a farfajiyar filin alkiyama, ba alfahari nake ba. Wa ana awwalu man yadkhulu aljannata yawmal qiyamati wala fakhra. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ni ne mutum na farko wanda zai fara shiga aljanna a farfajiyar filin alkiyama, ba alfahari nake ba. Wa inni ati babal jannati fa akhudhu bi halqatiha fa yaqulun man hadha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ne zan zo ƙofa aljanna in kama wannan dan marikin na ƙofa aljanna, ina zuwa ina tsayawa, fa yaquluna, sai mala'iku su ce man hadha, wane ne wannan ya zo filin alkiyama har ya iya isowa ƙofa aljanna? Fa aqulu, annabi ya ce sai in ce ana Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ce sai in ce ni ne annabi Muhammad. Wane mutum, waye isa sai annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ni ne Muhammad. Fa yaquluna li, sai mala'iku su ce mani, fa yaftahuna li, nan take sai mala'iku su buɗe ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama aljanna. Fa adkhulu, manzo Allah ya ce sai in shiga aljanna. Fa idhal jabbaru azza wa jalla mustaqbili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kai inda ya kai. Manzan Allah ya haɗu. Manzan Allah idan ya shiga aljanna, wanda zai tarbe shi a aljanna, Allah mai girma da buwaya shine zai mishi masaukin baki. Mai masaukin bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, mai tarban annabi a aljanna, Allah ne maɗaukakin sarki. Fa asjudu lahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in faɗi in yi ma Allah sujjada. Fa ya ƙulu, sai Allah ya ce irfa ra'saka ya Muhammad. Sai Allah ya ce daga kanka ya kai annabi Muhammad. Wa takallam yusma min, faɗi duk abin da kake so za a saurare ka. Wa qul yuqbal mink, faɗi duk abin da za ka faɗa za a karɓa abin da za ka faɗa. Washfa tushaffa, ka nemi ceton duk wanda za ka ceta za a baka ceton shi. Fa'arfa'u ra'asi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sai in daga kaina. Fa aqulu, sai in ce ummati ummati ya rab, al'ummata al'ummata ya ubangiji na sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga bambancin annabi da wani wanda ba annabi ba. Kana ganin annabawan da suka gabata waɗanda suke manya-manyan mutane ne a gurin Allah, har shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya umurce shi ya yi koyi da waɗannan mutanen kirkin: annabi Nuhu, annabi Adam, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa. Fasbir ka ba sabara ulul azmi minar rusul. Allah ya ce ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri cikin manzanni. Allah da kanshi ya tabbatar da dattawa ne bayan Allah ne nagari, amma wallahi a farfaje filin alkiyama kowa ta kanshi yake. Shi manzo Allah gashi har ya shiga aljannan fa, yana cikin aljannan, amma bai manta da al'ummar shi ba, yana cewa ummati ummati ya rab. Don Allah ana bari ya tsaya in yi tambaya, al'ummar musulmi, wai mai annabi yayi mana ne muke kyamar sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene laifin annabi ake fifita fatawar waɗansu mutane akan annabi sallallahu alaihi wasallam? Tsarin annabi ake kyamar shi. Ku duba a lokacin da yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Annabi yana neman ina kake, ina za a kai ka, wani hali kake ciki. Yana cewa ummati ummati ya rab, al'ummata al'ummata ya ubangiji na. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam idhhab ila ummatika. Allah ya ce tafi gurin al'ummanka, faman wajadta fi qalbihi mithqala habbatin min sha'irin min al-imani fa adkhilhu al-janna. Allahu akbar. Allah maɗaukin sarki sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallama tafi gurin al'ummarka, duk mutumin da ka tarar da shi yana da daidai da ƙwayar komayya na sha'iri na imani, ka ɗebo shi ka shigo da shi aljanna. Allahu akbar. Allah ka tsare mana imaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa uqbilu, manzo Allah ya ce sai in fuskanto, faman wajadtu fi qalbihi Faman wajadtu fi qalbihi dhalika fa udkhiluhu aljanna. Manzo Allah ya ce duk mutumin na tarar da shi yana da gwargwadon kwaye komayya na imani, ko kaka yake da imani, manzo Allah ya ce sai in ɗebo shi, sai in kai shi aljanna. Fa idza jabbaru azza wa jalla mustaqbili. Manzo Allah ya ce ina ɗebo mutane na tattaro su na zo da su aljanna, ya ce sai in ga Allah wanda yake da girma da buwaya yana fuskanta ta. Fa asjudu lahu, sai in faɗi in yi ma Allah sujjada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce irfa ra'saka ya Muhammad, ya kai Muhammad daga kanka, wa takallam yusma'a min, faɗi abin da kake so za a saurara maka, wa qul, faɗi, yuqbal minka, za a karɓa maka, washfa'atu shaffa, ka nemi ceton duk wanda za ka nemi ceton shi za a baka ceton shi. Fa arfa'u ra'asi, ya ce sai in daga kaina, fa aqulu, sai in ce ummati ummati ay ya rab. Allahu akbar. Ya faɗe wasu, ya kawo su, amma duk da haka annabi bai manta da sauran ba, domin akwai waɗanda su al'ummar annabi ne kuma ba su da wannan abin da aka nema. Sai Allah ta'ala bayan manzo ya ce al'ummata al'ummata ya Ubangiji, sai ya ce idhhab ila ummatika faman wajadta fi qalbihi nisfu habbatin min sha'irin min al-imani fa adkhilhu aljanna. Manzo Allah sai Allah ya ce mai ka tafi, da an ce gwargwadon ƙwayar komayya, yanzu kuma sai Allah ya ce ka je duk wanda aka same shi daidai da rabin sha'ir na komayya na imani, shi ma ɗauko shi tafi aljanna. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa adhhabu, sai in tafi, faman wajadtu fi qalbi mithqala dhalika udkhilhumul janna. Duk mutumin na tar da shi na gwargwadon rabin kwaye komayya na iman, sai in ɗauko shi shigo shi aljanna. Fa idhal jabbaru azza wa jalla mustaqbili, sai manzo Allah ya zo ya ƙara tarar da Allah a cikin aljanna yana jiran shi. Fa asjudu lahu, sai in faɗi in yi mishi sujjada. Fa yaqulu, sai Allah ya ce irfa ra'saka ya Muhammad, ya kai Muhammadu daga kanka, wa takallam, kayi magana, yusma minka, za a saurara maka, wa qul, faɗi duk abin da kake so, yuqbal minka, za a karɓa maka, washfa'tu shaffa, ka nemi ceto za a baka ceton. Farfa'u ra'asi, sai in daga kaina, fa aqulu ummati ummati, al'ummata al'ummata ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce idhhab ila ummatika faman wajadta fi qalbi mithqala habatin min khardalin min al-imani fa adkhilhu janna. Manzo Allah sai a ce je ka tarar da duk mutumin da ka same shi yana da daidai da gwargwadon ƙwayar komayya, duk yanda imani yake ko ɗigo ne na imani, aje a shigo da shi aljanna. Fa azhabu, manzo Allah ya ce sai in tafi, faman wajadtu fi qalbihi mithqala dhalika adkhaltumuhumul janna. Manzo Allah ya ce duk wanda tar da shi yana da daidai da ɗigo na imani sai in ɗauko shi in kai shi aljanna. Wa faraga Allahu min hisabin nasi, har dai Allah ta'ala ya gama hisabin mutane a farfajiyar alkiyama. Wa adkhala man baqiya min ummatin nara ma ahlin nari, waɗanda ba su yi sa'a ba, annabi ya yi ceton fari ba sa ciki, ya yi ceto na biyu ba sa ciki, an yi ceto na uku ba sa ciki. Subhanallah, an tattara su an tafi wutar jahannama da su. Domin manzala sallallahu alaihi wa sallam yana yin ceto gabanin hisabi kuma yana yi bayan hisabi. To waɗannan musulmai ne, suna da imani, amma fa ba sa yi bauta ma Allah, wala sallah wala azumi wala biyayya ga iyaye wala bin sunna wala babu wani aiki na da'a. Har annabi ya ce to ɗaya biyu uku duk ba samu ba, an kai su wutar jahannama. Fa idza dakhalun nara, idan suka shiga, wato an kai su wuta, ba su yi imani ba, an yi ceto an yi ceto an yi ceto, ba su shiga ainihin aljanna ba, an kai su wuta. Fa yaqulu ahlun nari, sai yan wuta su Fir'auna da Hamana da sauran sadatu Quraish, manya-manyan mushrikai su Abu Jahal da makamantansu, sai su kalli muminai al'ummar annabi waɗanda suke sun shiga wuta, sai su ce ma agna ankum annakum kuntum ta'buduna Allah azza wa jalla la tushrikuna bihi shay'a. Sai su ce to me amfanin imaninku? Kun yi imanin kuna bauta ma Allah, ba kwa ma Allah shirka, Amma bautar ku ga Allah bai rinjaye saban Allah da kuke yi ba. Gashi yanzu an kawo ku wuta, to me amfanin imanin naku? Kaga kamar yan wuta suna ma musulmai gori kenan. Bayan wancan irin gata wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma wanda Allah ya nufa a yi mishi a cikin sahabbai, wato a cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan gori da 'yan wuta za su yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu al-jabbaru azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya sai ya ce fa bi izzati la u'tiqannahum minan nar. Sai Allah ya ce na rantse da buwaya ta duk sai na ceto su daga shiga wuta. Ba a ma mu'mini wulakanci in dai kana da imani, wallahi ko ka shiga wuta za ka fita, amma kar ka bari ka shiga wutar. Amma tabbas ko ka shiga za ka fita. Shi sa duk abin da zai saci imanin ka kar ka yi sakaci da shi, kada ka yi wasa da shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, sai Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, duk wani wanda yake da imani, wai wani kafiri, wani mushriki ya mishi izgilanci a wuta, Allah ya ce sai na fito da shi, sai na yanta shi. Fa yursilu ilaihim, sai Allah ya aiki mala'iku su je su tarar da waɗannan al'umman na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa yakhrujuna, sai a fito da su. Wa qadim tahashu, sun riga sun zama gawayi, sun zama baki kirin, sun gama konewa. Fa yadkhuluna fi naril hayati, sai a ɗebo su, sai a sa su a cikin wani gulbi, wani kogi na rayuwa. Fa yanbutuna fihi, sai waɗannan da suka ƙone suka zama gawayi, sai Allah ta'ala ya tada halittarsu, tsoka da nama da ƙashi sai ya fara tashi, yana wato kamar yadda ka san ana shuka a cikin ƙasa ta girma, to haka nan naman jikinsu sai ya dinga ainihin tsirowa. Kama tambutul alhabbatu fi gutha isaili, yadda ka san wani lokaci wato tarkacen kogi yakan ɗebo wato wata ƙwaya, sai ka zo bakin kogi sai ka ga bishiyar, sai ka ga zangarniyar wato masara ko na dawa ko makamantan wannan. To haka nan za ka ga suna tsirowa har su fito su zama mutane. Wa yuktabu bayna a'yunihim, a gaban idanunsu, tsakanin idanunsu a goshinsu sai a rubuta ha'ula'i utaqa'ullahi azza wa jalla, waɗannan su ne wanda Allah mai girma da buwaya ya ‘yanta su daga shiga wuta. Bayan sun shiga wuta Allah ya fito da su aka kai su aljanna. Fayudhhabu bihim, sai a ɗebo su bayan sun fito daga wuta. Fayadkhuluna aljannata, sai su shiga aljanna. To yanzu waɗannan annabi ya gama musu gata. Allah ta'ala ya anshi ceton annabi tashin fari da na biyu da na uku. Waɗanda suka rage arna da mushrikai sun musu gori, Allah ta'ala ya musu gata ya fito da su. To yanzu ga sun shiga aljanna. Bahaushe yana cewa buƙatar maji haji sallah. Fa yaqulu lahum ahlul jannati, yan aljanna bayan sun riga sun daɗe da shiga, ba mamaki wannan abun zai faru ne bayan gama hisabi da shekara miliyan guda. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Al'umma musulmi yini ɗaya a gaban Allah ran tashi alkiyama yana daidai shekara 1000 a gidan duniya. Kada mutum ya ɗauka matsalar mai sauƙi ce. Da haka yanzu bayan shekara miliyan guda, yini ɗaya kuma yana daidai da shekara 1000 na duniya, an ɗibi iyakan shekaru. Allah ta'ala ya fito da su, an kawo su cikin aljanna. Sai yan aljanna su ce ha'ula'i jahannamiyuna. Subhanallah, ka ji suna. Waɗannan su ne waɗanda suka fito daga jahannama suka shigo aljanna. Kamar ba ƙauye ne, idan ba ƙauye ya bar ƙauye ya shigo birni, sai ka yana cewa wani ɗan ƙauye ne, gashi a cikin birni amma sai a ce mishi ɗan ƙauye. To za ka ji wannan kalma ai tana da mene? Tana da ɗaci da ƙaiƙayi a cikin zuciya. Ga su su ma sun shiga aljannan fa, to kuma ana ce musu fursunonin wuta waɗanda aka ceto su aka shigo da su wuta, wato aka shigo, aka fito da su daga wuta aka shigo da su aljanna. Wannan magana kai ka san ba za ta yi daɗi ba ko da an shiga aljanna. Shi kuma aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai gani ba, Kunne bai taɓa ji ba, zuciya ba taɓa tunani ba. Sa'an nan a cikin aljanna ba a bakin ciki, ba a yadda wani ya faɗi wata magana da za ta ɓata mu wani rai. Wannan magana tun gabanin waɗanda aka fito da su daga wuta aka kai su aljanna su ba da amsa, sai Allah ta'ala ya ce fa yaqulul jabbaru, Allah mai girma da buwaya sai ya ce a'a, bal ba haka al'amarin yake ba, ku daina ce musu jahannamiyuna, su bal ha'ula'i utaqa'ul jabbari azza wa jalla, waɗannan waɗanda Allah ta'ala da kan shi ne ya cece su daga wuta zuwa aljanna. Allahu akbar. Al'umma musulmi, wani ita ce rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, rahamar da ta kai rahama, ba ta manta da wani wanda ba shi ba a ainihin hadha maqamul mahmud, wannan shine ainihin matsayi abin yabo. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi da jin kai da rahama. Al'umma musulmi, haka ake so mu zama. Kar ya zama idan aka shiga cikin tashin hankali, aka shiga cikin kunci, ka manta da kowa, ya zama kanka kake. Manzo Allah a filin kiyama bai manta da al'ummarsa ba, yana cewa ummati ummati, sai da ya ga ya tseratar da su sun shiga aljanna. Yan uwa musulmi, muna karanto waɗannan ayoyi da hadisai ne ba don komai ba sai don mu yi koyi da farin jakada. Allah ta'ala ya gama mishi yabo da kirari da ke ce mishi wa ma arsalnaka illa rahmatul alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga ainihin talakai. Yan uwa musulmi, ana nuna mun lokacin da aka tanadar mu wannan shiri ya kawo jiki. Zan tattara inawa inawa, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shiri na gaba idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما.